Firici da wannan firici ne kuma ake shiga fushin Allah, ake shiga azabar Allah, ake shiga cikin wata ukuba ta har abada. Yayin da mutum duk laifinsa, duk irin abin da ya yi wa Allah, yayin da zai fito rana ɗaya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya mutu akan wannan kalma, shikenan wannan kalma ta cece shi, ta wanke shi, ta mai da shi mutumin kirki. Kalma ce da zai faɗe ta a cikin 'yan sakanni, 'yan daƙiƙai ya faɗe ta, amma kuma gashi tasirin da ta yi a rayuwarsa ta canza sama ta koma ƙasa, ta canza baƙi ya koma fari ƙal, ta canza wahala ta koma jin daɗi. La ilaha illallah kawai da zai faɗa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Talib lokacin da ya zo rasuwa, ka faɗi kalma, qul kalimatan ahajju laka biha inda Allah, qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Faɗi la ilaha illallah, kalma ce da zan tsaya maka hujja da ita a gaban Allah. Ma'ana ko da ya rayu ba akan bautar Allah ba, ya rayu akan bautar gumaka da sauran ayyuka da Allah bai ya hana, to yanzu da ya zo mutuwa da zai faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah, ta share masa dukkan wasu abubuwa da ake ce mata kalimatu shahada ta jubbu ma qablaha. Yayin da mutum ya shiga musulunci, to duk abin da ya yi a baya wannan kalmar ta shafe masa. Haka nan kuma da wannan kalmar ne duk abin da mutum ya assasa mai kyau da kalma ce, wato furici ne na baki kawai zai yi, sai ka ya rusa duk abin da ya yi a baya. Wanda wani malami ke cewa mutum zai zo a ranar gobe kiyama da tarin, wato da tarin ayyuka na alkhairi kamar duwar watsu, amma sai ya samu wani firici gaba ɗaya ya rushe wannan ayyuka gaba ɗaya da ya yi, kalmar da zai riƙa furtawa. Haka nan wani zai zo da tarin laifuffuka kamar duwatsu, sai zo wataƙila wata kalma ko wani ambatan Allah da ya zo da shi da yawa, duk ya rusa waɗannan laifuffuka da ya a baya. Saboda haka kalma ce wacce take da hatsarin gaske. Shi yasa Allah subhanahu wataala da yake magana akan kafirai munafukai waɗanda furicin bakin su ya kai su ya baro, suna furta abin da suke na cin zarafin Allah da manzansa da izgili da muminai da ayoyin Allah. Allah subhanahu wataala yake cewa yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Suna rantsuwa da Allah cewa ba su ce komai ba, ma qalu, ba su faɗi wata magana ba. Allah ce wa laqad qalu kalimatal kufr, alhaƙiƙa kuma sun faɗi kalma ta kafirci. Ka gani, kalimatal kufri, kalma firici na kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, kuma suka kafirce bayan musuluncinsu. Me suka yi? Irin izgili da suka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin da Allah ya saukar masa da musuluncin kansa da hukunce-hukuncen musulunci, da izgili da suka riƙa yi wa muminai. Sun ga muminai sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam su ta musu izgili, suna musu ba'a, suna faɗa musu wasu sifofi miyagu. To Allah subhanahu wataala ce wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum na'fu an ta'ifatin nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Ce wala in sa'altahum, idan ka tambaye su me yasa kuke irin wannan, qalu innama kunna nakhudu wa nal'ab, ai kawai muna dai wasanninmu ne, wargi muke yi, ba wai muna nufin abu da muke faɗa ɗin da gaske ba ne, a wani abu ne na nishaɗi muke yi kawai. Allah ce ƙul, ka ce da su, abillahi, da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'un, za ku riƙa izgiri, za ku riƙa nishaɗi da ayoyin Allah da hukunce-hukuncen Allah da manzansa. La ta'tadiru, kar ku kawo wani hanzari, kad kafartum ba'da imanikum, ci kun kafirta bayan imaninku. Sauraka kalma take da hatsari, furici yake da hatsari. Mu duba Ubangiji subhanahu wataala yake cewa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa almutalaqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ce babu firicin da ɗan adam zai yi face a gabansa akwai mala'ikan da yake mai sa ido ne a kansa, kuma a halarce yake, babu lokacin da zai Yi wani firici, mala'ikan nan bai sa ido akan firicinsa ba kuma bai halarto ba lokacin, babu shi. Sauraka ka duba siyaqin nakira, kamar yadda malamai suke cewa nakira fi siyaqin nafi tufidu al-umum, ma yalfizu min qawlin, wani kowace magana da zai furta ta mai kyau ce ko mara kyau, illa ladaihi raqibun atid, face akwai raqib wanda yana nan koyaushe yana sa ido, atidun kuma halarce yake, babu lokacin da zai tafiya ko ya rashin lafiya ko wani uzuri ya hana shi halartar lokacin da mutum yake furcin. Wani aya kadai ta isa ta sa mu auna maganganun da muke faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi a hadisai da yawa akan kula da harshe, kula da harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin sahihain, hadisin Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda da yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, to ya faɗi alheri ko ya shiru. Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man samata naja, wanda duk zai kame harshen sai ya shiru a inda bai dace a ji furucinsa ba, to ya kuɓutar da kansa, ya tsira. Wato tsira ɗin tana cikin shiru ɗin da yake kansa. A lokacin da Mu'adh ibn Jabal yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya masa abin da zai yi kare kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama harshen sa ya ce kuffa anka hadha, kuffa alayka hadha, ka kame wannan. Nabi ya kamo harshen sa ya nuna masa, wanda yake nuna jan hankali matuƙa, har sai da manzo ya kama harshen sa da hannunsa ya nuna masa, ce kuffa alayka hadha. Mu'adh ibn Jabal ya ce wa kunna mu'akhadhina bima natakallamu bihi ya Rasulullah, ko ya ce anahnu mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, yanzu maganar da muke yi, furicin nan da muke, sai Allah ya kama mu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sakilat ka ummuka ya Mu'adh, wa hal yakubbu an-nas ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim fi an-nar illa hasaidu alsinatihim. Yake cewa thakilat ka ummuk, mahaifiyarka ta yi wabinka ya Mu'adhu. Kalma ce da Laraba suke faɗa idan mutum ya wani abin takaici, wani abin da ba so a matsayinsa na yadda yake da fahimta ilimi, a ce bai fahimci wannan ba, shi ce thakilat ka ummuka ya Mu'adh, wa hal yakubbu an-nas ala wujuhihim fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim. Shin akwai abin da ke kifar da mutane a wuta akan fuskokinsu ko akan karan hancinsu, illa hasaidu alsinatihim, in banda abin da halasansu suka girba? To babu abin da yake shigar da mutane wuta sai abin da harshen mutum ya girba masa. Hadisi ya tabbata cikin sahih hadisin Abu Huraira da waninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa zai yi magana da kalmar yardar Allah, bai ɗauke ta a komai ba, wato lokacin da yake yi bai ɗauka cewa kalma ce da take cike da yardar Allah ba, zai zo ya furta ta, ƙarshe ya samu Ubangiji ya ɗaukaka darajarsa da ita aljanna. Kuma bawa sai ta innal abda la yatakallam bi kalimatin min sakhatillah la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannama 70 kharifan. Wata lokaci kuma ya zo ya furci da wata kalma ta fushi da za ta ja masa fushin Allah, bai ɗauke ta a bakin komai ba, yana ga wasa ne, nishaɗi ne, entertainment ne, amma ƙarshe da ita ce zai gangara a cikin wutar jahannama tafiyar shekara 70. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa akthar dhunubin nas yawm al-qiyamati min al-lisan, min al-khawd bil batil. Akthar dhunubin nas yawm al-qiyamati ko aktharun nas dhunuban yawm al-qiyamati min al-khawd bil batil. Wato mutanen abin da yafi yawa wato a cikin zanuban mutane ranar gobe kiyama, yawancin mutane da za ka gansu da tarin zunubai a ranar gobe kiyama, ce yawancinsu abin da za ka samu magana ce da suke kutse a cikinta ba bisa gaskiya ba, ba bisa gaskiya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake wa Uqbah ibn Amir wasiya. Uqbah ibn Amir ya nemi wasiya gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce amsik lisanak wabki ala khati'atik wal yas'aka baituk wabki ala khati'atik. Amsik lisanak, ka riƙe harshenka, ka riƙe harshenka, wato ka iya bakinka da Hausa, ka iya bakinka. Nabi ce da shi amsik lisanak, ka iya bakinka, wal yasa baituka, gidanka ya wadace ka. Wato duk inda kasancewa in ka je ba alkhairi ba ne, in ka je ba ya da wani amfani, ba ya da maslaha gare ka ko al'umma, to ka ƙaurace wa irin wannan tarurruka, irin wannan jama'a, ka ƙaurace, isanka ya ishe ka. Wabki ala khati'atik, ka yi kuka akan laifinka kai. Kada ya zama koyaushe kawai tunaninka ya za ka ɓata wane, ya za ka gano laifuffukan wane ka yaɗa. A'a, kai ka yi binciken naka laifin, ka ga yawansu, ka ga illarsu, ka yi kuka. Wannan wasiya ce ba ƙanƙanuwa ba. Wasiya abubuwa uku: ka iya bakinka, gidanka ya wadace ka. Abinda ake nufi da wadace ka, duk inda ka san cewa babu alheri zuwansa, to gidanka ya fi maka alheri, ka zauna a gida. Sannan ka yi kuka akan laifinka, wato kakka tsaya kana ta binciken laifin wane da wane da wane da wane da wane, ƙoƙari kake ka ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane, kai ka yi tunanin me kake yi. To da wasiya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Irin waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suna nan. Hadisin Sufyan ibn Abdullah Thaqafi, wani tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa wani abu a musulunci wanda babu wani abu da zai gaya da zai kuma tambayi wani. Ya yi masa irin wani, to ciki abin da ya gaya masa, daga cikin abin da ya gaya masa ce ka iya harshenka, ka iya bakinka. Nabi ce ka iya bakinka. Saboda haka za mu ga sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da suke tsoro irin sakin baki da maganganu marasa kan gado. Abdullahi dan Mas'ud wata rana an gaishe yana dawafi tsakanin Safa da Marwa, yana sa'ayi, yana cewa harshensa yana maganar harshensa cewa la tatakallam illa bi haqq wa illa tandam. Kada ka kuskura ka furta wani abu ba gaskiya ba, ba haka ba za ka yi nadama. Haka shi ma Abdullahi dan Abbas, shi ma har kullum abin da yake gayawa cewa harshe na ka zama kana tsayawa ka yi shiru, ka yi magana ta alkhairi, in ba haka ba za ka yi nadama. Abubakar Siddiq kana yamsiku bi lisanihi, kama harshensa yana ja, yana ce anta allazi awrattani almawarid, kai kake jefa na halaka. Wannan bayan Allah ne da ba a yi kamar su ba a cikin mutanen da ba annaba ba sahabbai ba, ba a yi kamar su ba, amma duk da haka suna jin tsoron furicin harshe. Haka furicin harshe yana da wasu abubuwa guda biyu masu haɗarin gaske. In ka kuɓuta daga nan kana iya ka kuma faɗa wannan. Wato wanda zai riƙe bakinsa ya ƙi faɗar gaskiya inda ya dace, yana da ikon kuma ya faɗa, amma ya gum ana ɓarna, ana yin ba daidai ba, ya gum ya yi shiru. To shaitanun akhras, ya zama shaiɗan kurma, kurman shaiɗan da yana iya magana, yana gani ana yi ba daidai, amma saboda shaidana ba zai sa baki ba wajen ya ga yayi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To wannan afa ce daga cikin afatul lisan. Nan kaga harshen sa bai cece shi ba, ko kuma ya zanto ya furici amma furici da ƙarya da barna da rashin gaskiya. To nan kuma kaga ya zama shaitanun natiq, ya zama shaidan mai magana mai furici. Saboda haka alkhairin yana nan tsaka-tsaki. Mutum ya yi shiru daga barna, wato ya yi shiru kai ya faɗi barna, kai ya faɗi ƙarya, kai ya yi ƙage, sannan kuma inda gaskiya take ya faɗa. Ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Saboda haka za mu ga musulunci dan ya tsaftace batun harshe.
Aka hana wasu abubuwa inda nan harshe yake kutse, aka hana giba, wato ka ɓata wani a bayan idansa, aka hana annamima, ka kai kwarmatan wani don ka haɗa faɗa tsakanin wane da wane. Aka hana annajwa bil ithmi wal udwan, ku zauna kuna ganawa, amma ganawa ta yadda za ku yi laifi ko za ku cutar da wasu. Aka ce wannan ganawa a daina yin ta. Lam tara alladhina ila alladhina nuhu anin najwa thumma ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanahawna bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul. Allah ke sifanta Yahudawa da Allah ka ce a daina warewa ana yin gurub gurub ana ganawa, wani zai ta cewa ko wani abu ake kulla masa a sawa mutane tsoro, aka hana, amma sai Yahuda suka ƙi dainawa. Allah ce baka gansu ba, kuma in suka tashi ganawar sai su gana ne da yadda za su yi laifi, saɓawa Allah, ko za su yi wani ta'addanci ko saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka hana wannan. Aka hana mutane uku, biyu su ware su je suna ganawa su bar ɗaya. Ce innaman najwa min ash-shaytan liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi idhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya gaya mu'mini cewa irin wannan ganawar kana tare da mutum, wani ya zo ku ware ku bashi shi kadai ku je kuna ganawa, to wannan daga shaidan ne. Dan abin da yake buƙata ya ga mu'mini sun yi bakin ciki, su ya jefa wata damuwa a cikin ransu, to ku daina wannan. Duk waɗannan abubuwa aka hana, aka hana izgili, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa' asa an yakuna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Waɗannan duk abubuwa ne da ake furtawa da baki da harshe, musulunci ya hana izgili, jifan juna da wasu sunaye marasa daɗi marasa kyau don ɓatanci. Sai bi isa lismul fusuq ba'da al-iman. To duk wannan musulunci ya zo don ya tsarkake abin nan. Za mu ga ƙasashe a tarihi nawa ne yaƙi ya ɓarke tsakaninsu, aka kashe rayuka diyawa, aka salwanta dukiya diyawa a dalilin firici. Wani zai wata kalma, wani ya mayar masa da martani, shikenan daga nan sai cacan baki ta kaure, daga nan sai a shiga manyan baƙaƙen maganganu, daga nan kuma sai ga an fara ɗaga makami. Saboda haka kamar da wani mai cewa wa innal harba awwaluha kalamu, farkon abin da yake ga ta da yaƙi in ka komai sai ka samu magana ce ta baki aka fara ta, daga maganar baki ne take ta faɗaɗa, take ta faɗaɗa har zukata su har zuƙa shaidan kuma ya samu ƙofa shigowa bawa kekiya, shikenan sai a ɗau makami. To yanzu yadda al'amuran suka ƙara fantsama samuwar waɗannan abubuwa, da yaro da babba da tsoho da matashi da mace da namiji da jahili da mai ilimi, sai ga duk ba bambanci, abubuwa irin waɗannan kan suna ta faruwa. Ana ƙoƙarin ɗinke wannan ɓaraka sai ka ga ana kuma ga wasu can an shigo da su. Ya zanto tarbiyya ta shiga lalacewa ta haka. Za a shiga, sai ya shiga Facebook, Twitter da sauran waɗannan platforms ɗin da ake da su. Mutum ya shiga ya yi wani maganganu, ya yi wasu kalmomi wanda ba su dace ba kuma ya yaɗa. Kuma daga nan a yi ta turawa, wasu suna ganin kamar alheri ne ma, sai ka ga wannan, ka taɓa ganin wannan, ka ga wannan, subhanallah, sai kuma ya tura, ya yi subhanallah kuma ya tura. Wannan bai dace ba, amma kuma gashi yana yaɗawa. Bai dace ba, me yasa zaka yaɗa? To babu shakka wannan haɗarinsa ba ƙarami ba ne, haɗarinsa a zamantakewa, haɗarinsa a mutunta juna, haɗarinsa a yarda da juna, ballantana kuma a gurin Allah subhanahu wata'ala. Yayin da mutum zai je ga tarin laifuka a gabansa ya rasa yaushe ya yi su, kalmominsa ne da ya ta furtawa, kalmominsa ne da ya ta furtawa su ne yanzu ga suna a gabansa, ba kuma yadda zai yi da su, dole sai an yi masa hisabi a kansu. Babu maganar cewa a dawo ya gyara, maganar dawowa babu ita. Dole ne mu sanya me za mu faɗa, me za mu furta, me za mu rubuta, abinda za mu yi farin ciki idan muka gan shi ranar gobe kiyama a gabanmu, ba abinda zai tayar mana hankali bai zama bakin ciki. Allah ya kiyaye mu.
To amin su amin. Mallam Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko ta zo daga Wanda yake cewa, malam, shin da gaske ne wanda ke yin magana a lokacin da ake kiran sallah ba zai iya furta kalmar shahada ba yayin mutuwarsa?
A wannan ba gaskiya ba ne. Idan ana kiran sallah mustahabbi ne, abu ne mai kyau, sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama mutum ya riƙa bin mai kiran sallah. Idza sami'tum al-mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul, hadithu Muawiya, hadithu Umar ibn al-Khattab. Idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi abin da irin abin da yake faɗa. Wannan umarni ba na wajabci ba ne. Idan mutum bai faɗa ba, ba a cewa ya saba wa Allah kuma yana da zunubai, ballantana a ce ba zai furta kalmar shahada ba. Idan ka bar mustahabi ba a cewa ka kasa furta kalmar shahada dan ka zo mutuwa. So wannan magana ce ta ka, amma dai abu ne mai kyau in kana jin kiran sallah to ka bibiyi mai kiran sallah domin ka samu wannan garaɓasa, ka samu wannan lada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata.
Na'am. Sai saƙon Umar Muhammad daga Gusau yake cewa, menene gaskiyar cewa idan mutum yana sallah akan sanya zunubansa akan wuyansa da kafaɗinsa, idan ya yi ruku'u ko sujada duk sai su tsiyaye?
Wannan gaskiya ne, hadisi ya tabbata akan wannan. Kashi Musnad Imam Ahmad, Sunan Jami'u Tirmidhi, hadisi Abdullahi Ibn Umar. Ga wani yana sallah ya tsawaita, wani matashi ne ya tsawaita ruku'insa da sujjadarsa. A cikin Al-Mujam al-Awsat na Tabarani yake cewa wancan da yake sallah, yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, yau yake cewa gaya masa ya tsawaita sujjadarsa da ruku'unsa, saboda naji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan bawa ya shiga sallah to za a zuba laifukansa akan kansa da kafaɗinsa. Idan ya yi ruku'u ko sujjada ta saqatat zunubuhu, laifukansa kuma za su yi ta abin nan ta kakkaɓewa. So hadisi ne sahihi.
To sai saƙon Injiniya Awal Mato, shi kuma yake cewa, shin ya halatta limami ya yi kuskure da gangan domin ya yi nuni kan wata matsala ga mabiyansa cikin sallah, kamar ƙari ko rage, domin su gane kabali ko ba'adi?
Baya halatta, baya halatta mutum yana sallah da gangan ya kuskure ce zai koyar. Koyarwa ana koyarwa, ka koyar da yadda sallar take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sallar take sahihiya. Ya yi sallah akan mimbari, sahabbansa suna baya suna ganin shi. In ya tsaya zai tsaya akan saman mimbari hawa na uku, ya yi karatu a tsaye, ya yi fatiha da sura, ya yi ruku'u akan mimbari, duk suna gano shi. In ya zo zai sujjada sai ya yi tafiya, sai ya yi baya baya har sai ya sauko ƙasan mimbarin sai ya sujjada, sannan sai ya koma in ya ɗago. To yake cewa na yi haka ne don ku koyi sallah, ku yi koyi da ni kuma ku san ya ake ku koyi sallah. Saboda babu laifi ya koya musu sahihiyar, amma ba ya riƙa batawa ba ya ce don su koyi ya za a yi. Wannan kuma sai ya zo bayan sallah ce to in abu kaza ya faru, kamar yadda muke karantawa muke karantarwa a littattafai a makarantu, mutum ya ƙara kaza zai yi, in ya rage kaza zai yi, in ya yi kaza kaza zai yi. Wannan kuma sai ka, amma ba wai ka zo ana sallah a zahar kai ne liman kawai da gangan ka yi kuskure dan abin nan ba. Wannan ba daidai ba ne.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyi Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shehin malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar-Lemo, babban malami a tsangirar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Za mu ɗora a cikin shirin namu nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Turƙa shi nesa ta matso kusa, za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye, kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ku dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
To barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar-Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, Wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin namu. Za ku iya aiko da sakonnin tambayoyin naku ne ta hanyoyin da suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa tambaya yake akan hukuncin direban da ke tuka napep, yana tukin kuma ya kunna waƙa a cikin napep ɗin, amma kuma waƙa tana yi shi kuma yana yin istighfari. Shine ke tambayar menene hukuncin abin da yake.
Wannan bai dace ba. Istighfari da ambatan Allah, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamata a hada shi da waƙe-waƙe ba. Kamata ya mutum ya kashe wani abu da yake na shaidanu, na shaidan, kamar abin da ya shafi zama da shaitan, yayin da zai ambaci sunan Allah. Kuma aka sa sunan Allah kana magana zikiri, kuma sannan a kunnen ka ka sa ko ka kunna ka ce kuma kana abin nan. Ana son nutsuwa da samun wuri mai nutsatse wajen ambatan Allah. Wannan shine ma zai nuna girmama Allah subhanahu wataala da girmama abin da kake furtawa. Amma babu girmamawa ka zo, na tabbata yau da za ka zo kana magana da wani wanda yake babba a gurinka, mai daraja, mahaifinka ko wani babba naka, ba za ka zo da wani abu yana sauti kana kuma magana da shi ba. Ka kunna sauti kuma sannan a daidai lokacin kana cewa za ka yi magana da shi. Dole in kana zuwa da kaje ya fara magana ko kai za ka yi masa magana, za ka kashe abin da yake gabanka yana ƙara. To bare kuma Ubangiji wanda shi ne sama da kowa da komai, bai dace ba wannan ko kaɗan.
To sai shi kuma wanda yake cewa malam yana son sanin ingancin hadisin da wata mata ta zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce masa mijinta yayi tafiya kuma an aiko mata mahaifinta ba shi da lafiya, ko za ta iya zuwa duba shi ba tare da izinin mijin nata ba? Aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta zauna gida har sai ta sami izinin mijin nata.
Hadisi ne wanda Tabarani ya fitar shi a cikin Al-Mujam al-Awsat, hadisin Anas ibn Malik, cewa wata mace mijinta zai yi tafiya, sai ya bar mata cewa kada ta fita har sai ya dawo, kada ta sake ta fita sai da izininsa ko sai ya dawo. To bayan tafiyarta sai zanto mahaifinta baya da lafiya, kuma mahaifin nata kamar suna abin nan gida ne sama da ƙasa, ita da mijinta suna sama, ita da mijinta suna sama, shi kuma mahaifin nata yana ƙasa. Sai ka ce baya da lafiya, aka gaya mata, sai ta nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi, aika manzo Allah sallallahu alaihi cewa yaya za ta iya sauka ƙasa ta dubo shi? Sai annabi ce da ita a'a. Sai nan rashin lafiya ta tsananta har ma ya zo ya rasu, za a yi masa jana'iza, ta sake neman izini za ta iya sauka ta je ta dubo abin nan jana'izar mahaifinta. Nabi ce a'a, ta yi haƙuri ta bi mijinta. Daga baya aka ce hadisin ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ce an gafarta mahaifinki saboda biyayyar da kike wa mijinki. Wani hadisi mai rauni ne, bai inganta ba. Hadisin a cikin sanadinsa akwai wanda ake cewa Ismat ibn Mutawakkil, wanda ya rawaito shi daga Zafir ibn Sulaiman an Anas. Akwai wata riwaya ta zo a al-Muntakhab na Abd ibn Humayd da ta hanyar Atiya ibn Yusuf as-Saffar. Shi kuma Atiya wurin malaman hadisi abin watsi ne da hadisinsa. Da haka hadisi ne wanda dai bai tabbata ba. Sai dai malamai sun yi magana akan haƙƙin waye gaba, haƙƙin uba wajen fitar mata daga gidanta ko ziyara ko wani abu, ko haƙƙin mijinta, ko kuma in ya zanto mahaifinta baya da lafiya, wanne ne za ta gabatar? Shin biyayya ga mijinta da zanto in ya ce kar ta fita kada ta fita, ko kuma zuwa dubo mahaifinta mara lafiya? Imamu Ahmad an tambaye shi ya ce za ta bi mijinta ne a nan. Za ta mijinta biyayya ga mijinta wajibi ne, dubo mara lafiya mustahabbi ne, ko da uba ne ko da uwa ce, a ji a dubo shi wannan mustahabbi ne, mutum yayi yana da lada, amma ba za ta yi ba sai da izinin mijinta, wato sai mijinta ya ba ta izini. In bai ba ta ba to wajibi ne ta yi masa biyayya kar ta fita. Sai dai abin da malamai suke cewa a nan, shi kuma bai dace ya hana ta ba, domin hana ta din kamar yanke zumunci ne. Wato in ya ce zai hana ta, kamar ya yanke zumuncinta da iyayenta, ya yanke zumuncinta da waɗanda ya kamata ya zanto akwai wannan zumuncin tsakaninsu. Saboda haka in har Bai ba ta izini ba, to ba za ta je ba. Amma shi kuma baya dacewa ya hana ta izinin tafiyar. Haƙƙinsa yana gaba da nasu a nan, saboda shi biyayya gare shi wajibi ne, su kuma dubo mara lafiya wannan mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Amma hadisin wannan bai inganta ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa, shin ya halatta mace mai takaba ta je wani gari ta'aziyya na rashin wani dan uwanta?
Zaman mai takaba a gida wajibi ne. Yanzu muka ga maganar wajibi. Ta'aziyya wannan ba wajibi ba ce. Ta'aziyya in aka yi rasuwa aka je ta'aziyya mustahabbi ce. In ka je ka yi ta'aziyya, wannan abu ne mai kyau, kuma za ka samu ladar wannan tattaki da kai na zuwa ta'aziyya. In baka je ba, ba a cewa ka saba wa Allah, ka yi laifi. Amma zaman mai takaba a gida har lokacin takabar ta ta ƙare, wata 4 kwana 10, wannan wajibi ne. Ba za ta fita ba sai ta fitar da ta zama larura wadda babu makawa sai an yi ta, kamar rashin lafiya ko kuma kayan abincinta babu, kuma babu mai kawo mata, dole ta fita ta sayo, ko ba ta da abincin nata ya ƙare, babu mai ba ta abinci, dole ta je ta nemo. To wannan ma ya zama wajibi, don ba za a ce ki zauna ki mutu ba saboda ki ta kaba. Amma idan abu ne wanda mustahabbi ne, sunna ce, ba ta zama tilas ba, to ba a karya wannan zama na takaba saboda shi. Ko ba gari zuwa da gari ba, ko a cikin unguwa ne. Ce a cikin unguwa akwai makota, an yi rasuwa ko wata ba ta da lafiya ko wani, ba halatta ta fita tana kaba ta je gidan rasuwa ko ta je dubiya, ballantana kuma suna ko wani abu irin wannan. Saboda haka ba za ta karya wannan sharaɗin ba saboda wannan dalilin.
To sai wannan shi ma yake cewa, malam, ya inganta a hadisi cewa duk tafiyar da matar aure za ta yi daga ɗakin ta zuwa kicin za a ba ta ladan umra?
To ban sani ba, a lokacin annabi akwai kicin ne? Lokacin annabi ai ba wani kicin bari ya ce zuwa kicin. Wannan duk magana ce ta molanka, ba ta da asali.
To wannan yake cewa shi kuma da Allah malam, take cewa mijinta ne ya ce mata duk ran da ta kwana da yunwa bata dafa abinci ta ci ba, alhali ya kawo ya ajiye, to bai yafe mata ba. To sai take cewa tana yi masa tattalin abinci ne, ita kuma wata ran ko tana jin yunwar sai ta ƙi ci, in dai shi ya ƙoshi ta ƙi dafawa. To shi take tambayan malam, yana da haƙƙin yi mata cewar Allah ya isan bai yafe ba akan hakan?
To ai cutar da shi za ta yi. Ita tana ga kamar kyautata masa take, kamar yadda mawaƙi yake cewa rama naf'an fa darra min ghairi qasdin fa min albirri ma yakunu uquqa. Ka so ka amfanar da mutum kuma cutar da shi kake baka sani ba. Wata biyayyar rashin biyayya ce. A nan kowa zai so a ce matarsa an zo an ganta bulbul face face da alamun ƙoshi tare da ita, ba da alamun yunwa ba. Yayin da kika cin abinci, gashi kuma ya ka abinci, duk wani wanda zai zo ganki daga yan uwanki da ƙawayenki da duk wasu makota da waye sun ga kina ta kan jami'a, san shi za su ta zaga. Shi ko ba shi ba da laifi, ya kawo abinci ne, ki kuma kin ce wai kina taimaka masa ki kici, saboda kuma ki taimaka masa ba. Ba mijin da zai so yanzu ana cewa matar shi tunda ta shigo gidansa sai ramiya take, ba wanda zai so haka. Ko da ya yi sanadiyar abin, ko da shi zai yi sanadiyar abin, ba zai so ba a ce matarsa saboda shi tana ta ramewa, tana ta kanjamewa, ta shigo bulbul da haskenta ya zuga ta yi duhu, duk ta rame, ta zube. To saboda haka zagi zaki ja masa akan abin da ba laifinsa ba. Ta yaya zai ƙyale ki? Saka ba taimakon sa kika yi ba. Ya kawo miki abinci, ki dafa ki ci. Daman kuma ai dan a ci din ya kawo miki. Zai kawo abinci ne kawai dan a ajiye shi a yi ta kallo? Ya kawo ne dan in ana buƙata a dafa a ci. Shi ne sai ya fafutuka, ya je ya kawo abinci kin ki dafawa. A dole dole ya ce bai yafe ba. Saboda zaki bata masa suna. Saka ba daidai ba ne abin da kike yi, kuma ba a cikin biyayya. Ki taimaka masa ba, ba ki masa biyayya ba, ki taimaka kanki ba. Wata cuta ta shige ki a haka, shi kuma zaki bari da tare-taren magani. Cutar yunwa ta kama ki, wani abu ya zo ya same ki, kuma shi kenan shi zai ta ɗawainiyar abin da duk kika ce kin masa saving na abinci, ƙarshe ya zo kashe ninkin ba ninkin su a magani. Wannan ba daidai ba ne.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, shin akwai hadisin da ke nuna manzo sallallahu alaihi wasallam na taya matansa aikin cikin gida?
Akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha ke cewa, tambaye ta mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a gida, yake cewa kana idza kana fil baiti kana fi khidmati aw fi mihnati ahlihi, fa idza sami'a al-adhan kharaja lis-salah.
Annabi sallallahu alaihi in ya shigo yana cikin hidimar iyalinsa, yana cikin hidimar iyalinsa, yana taya su wani abin da zai yi yiwuwa, ɗinke wani abu da ya yage, na tattara wani abu, ɗinke kayansa da nasawa, gyara takalminsa. Da an yi kiran sallah kuma sai ya fita zuwa sallah. Na'am.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa shin adadin annabawa da manzanni ya tabbata a sunna?
Akwai hadithin Umama, Abu Umama al-Bahili, wanda ya zo da adadin manzanni cewa 300 ne da 15, wanda shine mafi kyan isnadi da aka rawaito adadin manzanni da shi. Wasu daga cikin malamai sun sahaha shi, wa Sheikh Nasiruddin Albani. Akwai hadisin Abu Dharr wanda shi kuma ya zo da adadin annabawa cewa 1024. Shi ma kuma wannan isnadin shine mafi dama-dama a cikin asanid din. Akwai kuma wasu ruwayoyi da yawa waɗanda akwai magana akan isnadin su. To wasu daga cikin malamai sun sahaha waɗannan hadisai duka da suka fita da cewa adadin manzanni 315, akwai ruwaya 313. Sannan kuma adadin manzanni, adadin annabawa, hadisin Abu Zar wanda shine mai dama-dama, shi kuma adadinsu dubu ɗaya da abin dubu ɗari, afuwan, mi'at alf wa arba'atin wa ishirun abin alfan, 124,000. Wannan su ne mafi ingancin abin da aka ruwaito. Wannan kuma bai kore faɗar Allah minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka ba. Cikin su akwai wanda aka bawa annabi labarin su, sune annaba 25 da suka zo a cikin Alqur'ani. Akwai kuma wanda ba a bashi labarin su ba. To wanda ba a bashi labarin su ba su ne waɗannan adadin da ya zo a cikin waɗannan hadisai. Wasu kuma daga cikin malamai sun rauna da duka hadisan, saboda haka sun ce ba wanda ya san adadin su sai Allah subhanahu wataala. Wasu kuma sun raunana hadisin adadin annabawa yake ya fi rauni, ya fi rashin ƙarfi akan adadin manzanni.
To sai saƙon da ya zo daga Yakubu Abubakar Dutse yake cewa menene ingancin maganar da ke cewa lokacin da Annabi Suleiman alaihi salam ya rasu, gara ce ta nuna wa aljanu cewa ya rasu? Menene ingancin wannan
Wannan Alkur'ani ne ya faɗa, ba magana ce ta wani ba, maganar Allah ce. Walamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat al-jinn an law kanu ya'lamuna al-ghaib ma labithu fi azabin muhin. Allah yake cewa falamma qadayna alaihi al-maut, yayin da muka hukunta wa Annabi Sulaiman mutuwa, lokacin aljanu suna cike, suna tsakiyar ayyuka, shi kuma yana tsaye ya dogara sandarsa kamar yana sa ido akan aikin da suke yi, su kuma suna ta aiki, suna ta aiki, har Allah ya karɓi ransa. A haka ba su gane cewa ya rasu ba, suka yi ta aiki dogon lokaci suna aiki, shi kuma a lokacin yana suna ganin shi tsammanin su har yanzu tsaye yake, su kuma ba su tsaya da aiki ba, har gara ta fara cin sandarsa. Ta fara cin sandar, sandar ta yi rauni da ƙasa sai ta karye, sai suka ga ya faɗi. Shine suke takaici, ashe ma ba ya da rai, duk suke ta wannan wahalar. Kowa ya ɗaga kai ya gan shi sai ya ƙara ƙaimi wajen aiki. Sai falamma qadaina alaihi al-maut, ce yayin da muka hukunta masa mutuwa, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi, babu abin da ya nuna musu su aljanu mutuwarsa sai wannan gara da take ta'kulu min si'ata, da take min si'ata huwa da take ta cinye, take cin sandarsa. Falamma kharra, lace yayin da ya faɗi, tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaib, daga nan aljanu suka ƙara tabbatarwa cewa da sun san gaibu da ba za su zauna dogon lokaci suna azaba mai wahala ba, wato suna cikin wahala, wahalar aiki tukuru, ganin tsammanin su yana gaban su ne yana gani. Saboda Alkur'ani ne ba da labari, ba wani ba.
To sai saƙon da yake cewa shi kuma da Allah mala yana son bayani akan sabubban da ke haifar da cutukan zuciya kamar hassada da kuma yadda zai magance wannan ga mai fama da ita.
To abin da yake kore, abin da yake kore, abin da yake jawo abin nan cututtukan zuciya shine Rashin abin da zai kore cututtukan zuciyar a zuci. Wato na farko, wajibi ne mutumin da ya imani da Allah subhanahu wata'ala, ya imani da hukunce-hukuncensa, ya imani da dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari, ya riƙa jin girman waɗannan abu a ransa, ya riƙa jin girman Ubangiji subhanahu wata'ala, ya riƙa jin girman ranar tsayuwa gabansa, ya riƙa jin girman haƙoƙi da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a kansa na nashi da na sauran bayansa. To jin waɗannan, yana halarto da waɗannan a zuciya, za su taimaka masa wajen ya cire hassada, ƙyashi, abin nan, ganin jiji da kai da sauran cututtukan da suke kama zuciya, za su cire masa. Sannan imani da ƙaddara, imani da ƙaddara cewa komai Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta komai. Abinda duk ka samu shine rabanka, abin da ka rasa daman ba rabanka ba ne. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same sai abin da Allah ya rubuta mana. Ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibak. Abinda duk ya same ka daman ba zai kuskure maka ba, abin da ko ya kuskure maka daman ba zai same ka ba. Imani da kaddara shi zai sa mutum zuciyarsa ta zauna lafiya. In abu ya zo ga dangadan yana ga kamar da rabansa, sai babu, sai ga babu, to daman can ba a yi da raban nasa ba. Ran da kuma rabansa yake sai ga kwatsam, ba zato ba tsammani, kuma sai ga ya samu. To samu kansa wannan sai ya cire dukkan wata damuwa da ganin kyashi da jin haushin wani da jijiji da kai, duk sai ya cire shi daga. Na uku, ya san cewa komai da yake gani taimakon Allah ne yake sa shi a same shi. La haula wala quwwata illa billah. Kada ka ji cewa kana da wata dabara ka taka ta kanka ko wani ƙarfi naka na kanka wanda shi yake sa ka samu, ba Allah ba. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Allah yake gaya mana wannan aboki na ƙwarai yana yi wa ɗan abokinsa wa'azi cewa da a ce me hana in ka shiga gonarka ka ga yadda ta yi kyau, amfanin ta ya yawaita, ka ce masha Allah, haka Allah ya ga dama. La quwwata illa billah, babu wani ƙarfi da za su sa mutum ya iya wa kansa wannan sai tare da Allah. To jin cewa duk abin da ka samu daga Allah subhanahu wata'ala ne, ba dabarar ka bace, ba ƙarfin ka ba ne, ba irin yadda Fir'aun ya ce inna ma utitu ala ilmin indi, bai ce ai ilimi na da nake da shi shi yasa aka bani. Ka dai da jin wannan, to zai sa ka cire jiji da kai, ka cire wulaƙanta wani a ranka, ka cire duk ganin cewa ba wai dan kafi kowa kafi ilimi ba, ko kafi ƙarfi ko kafi daraja sai Allah ya maka ba. A zaɓin sani dai ya ga cewa kai zai yi wa don ya jarrabe ka. Wani bulukun bishari wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Za a jarrabe ka da sharri kamar za a jarrabe ka da alkhairi. Wa balawnahum bil sayyi'ati bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Ana iya jarraba ka da kyakkyawan abu mai daɗi, ana iya jarraba ka kuma da mummuna. Saboda ka jin wannan zai rage maka abin nan. Sannan tuna irin wato irin mutanen da suka sifantu da waɗannan ɗabi'u, da irin yadda tsakaninsu yake da Allah, da yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsine musu, ya yi musu mummunan tanadi, kai ka ji cewa waɗannan mutane ba za ka so a ce kuna tare ba. Farkon wanda ya fara hassada, ya fara rena wasu, shine Iblis. Shi ya fara hassada ga Annabi Adam alaihi salam. Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya? Sai yana ganin cewa ya za a karrama Annabi Adam alaihi salam a ce ai masa sujjada. Shi ya fara rena shi cewa ya za a yi a ce ya fi ni, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. So sawa kai wannan cutar hassada din da cutar reni ita ce ta kai Iblis inda ta kai shi, ta halaka shi, ya zama halakakke la'ananne. Allah ya tsine masa, tsine ta har abada, ya tsine wa duk wanda suka bi shi. To ka ji cewa wannan in ka zama mai wannan sifa tare kake fa da wannan tsinan nan, to za ka yi ƙoƙari ka yakuci kanka. Duk sanda ka ji cewa wannan abu yana so ya kama ka, za ka yi ƙoƙari ka raba kanka da wannan cuta. Haka nan ka ji cewa Yahudawa wanda suka ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka kafirce masa, ba komai yasa suka kafirce masa ba, hasadan min indi anfusihim, game da Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, kawai saboda hasada.
Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi qad atayna ala Ibrahim al-kitab wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Ce suna yi wa mutane hassada ne saboda falalar da Allah ya musu. To mun ba wa Annabi Ibrahim da zurriyarsa, mun ba shi littafi, mun ba su kuma iri abin nan mulki mai girma. Saboda ka kasancewa wani abu daga Allah ne shi ya ba su. Hassadar wannan da kake yi kana jefa kanka da cikin tawagar wasu la'anannu tsinannu. To duk waɗannan abubuwa in kana tunato su a rai ka za su cire maka cutar hassada da ƙyashi da wulaƙanta wasu.
Tuma lallai saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya.